Muna daɗa nanatawa, ku fito mana da matsalolin nan, ku jera su, ku gaya mana hanyar da za a yi a magance matsalar nan. Ku gaya mana su waye suke da alhakin magance matsalar nan, saboda abu ne mai tashin hankali sosai. Yaƙi ne ya riga ya ci mu, ba wai zai ci mu ba, ya riga ya ci mu. Yanzu za mu yi faɗan ceton kai ne. Yunƙuri duk wanda ruwa ya ci shi, a duk abin da ya samu kawai zai yi ne don ya ceci kanshi. Saboda haka yanzu lokaci ya yi da za mu ceci kanmu ne. Don Allah in kin fito ki ce abin da kuka tattauna, ko kuma a society ku kuna samun matsalan abu kaza da abu kaza da abu kaza, kuma kuna ganin ga abin da yake jawowa, abu kaza da kaza da yake faruwa a wa'annan area ku shine yake jawowa. Idan ma ba ku da tunanin wanda zai magance al'umman, amma dai kin fito mana da matsalolin, kin gaya mana. Idan muka zauna, kwamiti suka zauna suka tattauna, anguwa kaza sun ce ga matsalar su nan, kuma ga waɗanda suke ganin su ne suke da alhakin ba da guduma wajen ruruwar matsalar nan. So at least kun sauwaƙe mana aiki. In mun tashi mun san waɗannan su ne target ɗinmu da mu je mu samu. Idan ka tare mai ɓarna, to insha Allahu ɓarnan zai ɗan tsaya, ba zai ci gaba ba. Sai mu ga waye za mu tunkara mu kama, saboda su wane da wane da wane, ko kuma al'umma kaza da kaza da kaza, su ne suke ja mana matsala a cikin al'umma. So su ne yanzu next target ɗinmu da za mu samu. So don Allah ku dinga fito mana da waɗannan abubuwan sosai, saboda aikin ya yi sauƙi wa secretariat insha Allahu.